Na tabbatar wannan zaluncin da na aikata shi ne yake bibiyata, kuma shi yasa nake shiga masifu iri-iri daga wannan sai wannan.
Ashe mu namu laifin ƙarami ne.
Gaskiya dai, ni ma ina ganin abin da muka aikata ƙarami ne akan naka. Amma ni ma ina tsoron kada mu je abin da muka aikata alhakin abin ya bibiye mu bayan mun fita daga gidan nan.
To ku me kuka aikata ne?
Alaƙa, alaƙa. Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mene mai ƙarko a duniya. Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah. Yeah. Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mene mai ƙarko a duniya. Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah. Yeah.
Fyaɗe muka yi.
Fyaɗe kawai?
Ba kawai ba ne, mu da wani ɗan masani da shuni ne muka aikata laifin.
A'a. To shi yana ina?
Shi ɗan masu hannu da shuni ne, sunan shi Hisham.
Ai tambaya ne na ce yana ina?
Yana BIP.
To me yasa aka raba ku?
Shi yana da gata. Mu kuwa fa?
Ba mu da gata.
To in dai haka ne, gaskiyar magana ba a yi muku adalci ba. Amma kuma wannan abin da kuka faɗa sai naga kamar bai kai aikin da za ku yi nadama ba ko?
Haƙƙin yarinyar da mu uku muka taru a kanta mana.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Nabil, ya ake ciki ne?
Ah, ake cikin Normal wallahi, ya ake ciki?
Lafiya lau wallahi, ya garin? Lafiya lau. Ka ji abin da ya faru da Hisham ko?
Me faru da shi?
Wallahi wa'insu ne suka kai mai hari a gidan yari.
Hari? A cikin gidan yarin kuma?
Amma ba daga waje suka zo ba, ana tunanin prisononi ne.
To, a wani hali yake ciki yanzu?
Yana lafiya saboda yanzu yana cikin asibiti da cikin prisoner.
Allah dai ba shi lafiya.
Amma
Zauna mana.
To yanzu yaya kenan?
To, gaskiya dai mun samu setback saboda rashin samun wannan CCTV footage.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu me kamata mu tunkara na gaba kenan?
Za mu yi iya bakin ƙoƙarin mu ga cewa mun samu wasu hujjojin daban wanda za mu iya kare abin gaba ɗaya, amma akwai dai damuwa.
Barista, don Allah ƙara ƙoƙari, duk da na san ana yi. In na ce wannan abin bai dame ni ba, na maka ƙarya. Domin gaskiya raba min hankali na gida biyu.
Za mu iya bakin ƙoƙarin mu Allah yarda. Ni kaɗai ma zan je kotun yau saboda shi barista Salihu ya je ya yi representing mu a wani guri daban.
So Alhaji ma na yi waya da su, za su wuce kotun kawai. Dan na ce musu ma tare da kai za mu to.
Ok, mun yi magana ma da ita Khadija. Take gaya mun cewa za ta biya musu in so sai su tafi tare ɗazu da safe gidan kafin ba gida.
Gaskiya ne, ɗazu kafin na fito daga gida na ganta ta zo gidan.
To, yanzu ai sai mu azama tafiya ko? In Allah ya yarda nasara ta mace. Amma dai ina tunanin akwai wani da yake hura wannan kes ɗin sakamakon rashin CCTV footage.
Ta bayan katanga kenan.
Ƙwarai.
Fayil mai namba K-2-2021. A yau Litinin 4 ga watan 6 shekara ta 2021. Ɗaukaka ƙara ta farko ita ce tsakanin Hisham Sale Alfindiki da kuma gwamnatin jihar Kano.
Akwai wakilci?
Ni ne lauya mai wakiltar wanda yake ɗaukaka ƙara. Sunana Barista Usman Lawan.
Sunana Barista Salim Yunusa, lauya mai wakiltar gwamnati. A tare da ni akwai barista.
Barista Ummul Khairi Sunusi.
Ya mai shari'a, an saka wannan ɗaukaka ƙara ne domin sauraron ambato. Idan kotu ta shirya da kuma abokina, zan so kotu ta bani dama domin mun karanto dalilan ɗaukaka ƙarar nan.
A shirye nake tsaf, ya mai girma mai shari'a.
Kotu ta baka dama.
Ga dalilan ɗaukaka ƙarar kamar haka. Kotun ƙasa ta yi kuskure don bata bani cikakken sauraro ba. Sannan bata bani isasshen lokaci na gabatar da shaiduna ba. Bata kuma bani damar kawo hujjojina na defense of alibi ba. Ma'ana, cewa da na yi bana wurin lokacin da abin ya faru. Duk da cewa na yi wannan jawabin a gaban hukumar 'yan sanda, ba a bani dama ba. Na gode ya mai shari'a.
Kotu za ta ba lauyan mai ƙara da kuma lauyan gwamnati da su je su zauna su sake fidda rana ɗaya wacce suka gamsu da ita domin mu ci gaba da shari'a.
Ya mai shari'a, mun samu daidaito a tsakaninmu, mun tsaye da 11 ga watan 6 na 2021 a matsayin ranar da za mu zo mu gabatar da muhawararmu.
Yau 4 ga watan 6 na shekarar 2021, kotu ta ɗaukaka wannan shari'a tsakanin Hisham Sale Alfindiki da gwamnatin jihar Kano. Masu ƙara da masu amsa ƙara, kotu ta yi dogon nazari ta kuma saurari jawaban ku duka gaba ɗaya. Sannan wannan kotu mai albarka ta yi duba da kwafi na kotun ƙasa da ta kamata, ta kuma duba, ta yi nazari, ta bincika, ta kuma gamsu da hujjoji Na masu kare ƙara. Sannan wannan kotu mai albarka tana umarni da a sake komawa a gurfanar da shi wanda ake ƙara.
Na saurari hukuncin babban alkali, ni ma na ɗauke shi a matsayin hukunci na.
Na saurari hukuncin babban alƙali, ni ma na tabbatar da shi a matsayin na hukuncin.
Alaƙa, alaƙa.
Yayin da ka ji guda da sowar mutane, hakika wani abin farin ciki ne ke faruwa a guri. Hausawa na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Haka zalika kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. A matsayinmu na Hausawa, dole mu ma mu yi alfahari da shiga irin tamu. Idan na ce shiga, ina nufin irin tufafin da muke sawa tun zamanin iyaye da kakanni har izuwa yanzu, domin al'adar mu mai tafiya da zamani ce. Ba mu tsaya ga nan ba, har da kaya irin na yare daban-daban na ƙasar nan kamar Fulani, South South, Igbo, Yoruba, Kanuri da sauransu ba a bar mu a baya ba. Wannan tufafi na alfarma ana iya samun su a gidan Pakocho wajen ɗinki na zamani mai reshe a garuruwa kamar su Abuja, Gombe da kuma Kanon Dabo. Gidan Pakocho sun ƙware wajen ɗinka kaya daban-daban auna maza ko mata. Kuna iya kawo samfurin ɗinki da kuke so a yi muku ko ku ba da zaɓi a ɗinka muku wanda zai dace da ku. Kar ku manta, masu iya magana sun ce mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwon shi ba miya ba. Gidan Pakocho, gidan canja yanayin ado a wannan ƙarni.
Life is elegant with Benta furniture.
Dukan mai gida na cikin annashuwa a yayin da uwar gida ta ƙawata ɗakinta da manyan gadaje, falanta kuma da manyan kujeru. Haka ma yara na cikin nishaɗi a yayin da iyaye suka ƙawata ɗakunansu da gadaje da kujeru irin nasu. Babban jin daɗi na samuwa ga iyali a yayin da suka haɗu gaba ɗaya a kyawawan teburan cin abinci. Haka ma sarakai ba a bassu a baya ba wajen ƙawata gidajensu. Lakabi da ake min da suna Sarki Ali Nuhu yasa nake amfani da Royal Baku Sofa na Vento Furniture domin ƙawata gidana. Vento Furniture suna kawo manya-manyan kujeru na sarakai, wato Elif Royal Sofa, masu ƙawata fada da kuma gidajen sarauta. Muna da kujeru masu nau'in gurin caji da kuma gurin ajiya, wato Panamera Corner Sofa. Muna da functional bed sofa, wato kujeru masu komawa gadon kwanciya kamar su Safir Sofa, Luxury Sofa, Gama Sofa, Monza Sofa da kuma Vento Sofa. Ku ziyarci Venture Furniture don ƙawata ofisoshinku da kuma gudanar da aikinku cikin nutsuwa. Vento Furniture. Ku ziyarci shagunan Vento Furniture da ke Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, 79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos, da kuma 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos, ko shafinmu na yanar gizo-gizo www.ventofurniture.com.
Think home. Think Vento Furniture.
Ado da kwalliya na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaga darajar 'ya mace.
Musamman idan ta yi shigar da za ta kare mutuncin surarta.
Ina iyayenmu mata?
Ina samari masu shirin aure?
Ina 'yan mata masu son shiga ta kece raini?
Ina magidanta masu son ganin sun yi wa matansu gata?
Ga wani babban albishir na zo muku da shi.
Na kawo muku labarin Halal Store domin kashe kwarkwatar idanunku.
Shagon da ke ɗauke da abubuwa daban-daban kamar su ud, duvet, carbi, kayan sawa da kuma kayan gyara jiki iri-iri.
Ba iya nan muka tsaya ba, muna da abubuwa da dama kamar su zuma, sarƙa da ɗan kunne da kuma bona na turaren wuta.
Muna dalla-dallan huluna irin na 'yan birni, wato zanna bukar, sannan muna jallabiyoyi kala daban-daban har ma da takalman sakawa.
The Halal Store.
Su ne ɗaya
wajen samar da kaya
na kece raini.
Ga masu sha'awar waɗannan kayayyaki, za ku iya oda online a kawo muku kayanku har inda kuke, ko kuma ku garzaya Halal Store da ke garuruwan Abuja, Ibadan da kuma Ilorin. A Abuja, Shop 3 Novare Mall, Zone 5 Wuse Abuja, ko kuma Shop 19 Novare Gateway Mall, Lugbe, Abuja. A Ibadan, Shop UL 06 Palms Mall, Ring Road, Ibadan, sai kuma Shop 26 Palms Mall, Ilorin, Kwara State. Ko ku ziyarce mu a Shop 66 University Road, Tanke, Ilorin. Halal Store.
Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi.
Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa, na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zindar, Konni a Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawarinmu.
Ni sai nake ganin bai kamata a ce ya je kotu ranar shari'a ba. Ya kamata a ce a sanar da alƙalin cewa yana ɗakin jinya ana mai jinya.
On the contrary, ina ganin zuwa kotun nashi zai fi, saboda kaga alƙali zai gani ɗayansa ba sai an sanar da shi ba.
Wannan fannin ku ne. Za a iya zuwa goben ma kawai.
Kuma ina ga ai jikin nasa ya samu lafiya. Kuma daga nan zuwa goben ma zai sake jin ƙarfin jikinsa da insha Allah ba wata damuwa.
Doctor, a ci gaba da bashi kulawa.
Insha
Barista, idan mun yi nasara kai ne, idan kuma mun yi rashin ta kai ne.
Kar ka damu, insha Allah baki Namir. Saboda halin da ake ciki yanzu mun tanadi hujjoji da kuma shaidu da za mu gabatar a kotu. Ina tabbatar maka da cewa idan muka gabatar da su za a iya warware wannan shari'ar da aka yi ta baya.
Haka nake so na ji. Hisham, ko kana da wata buƙata?
Ba na buƙatar komai sai abu ɗaya.
Menene?
Ina buƙatar kotu ta wanke jirwayen da aka watsa mu.
Kwantar da hankalinka inda wannan ne. Da kai da ka sake komawa gidan sarƙa ko a mafarki insha Allah.
Ka yi tabbacin da barista ya fara ma ko? To, mun gode doctor sosai.
Ni ma na gode.
Yawwa.
To na sai mu je ko? Allah ya baka lafiya.
Kamar jan fure ɗanyensa da an baka ka riƙe. Alaƙa
To me suke nufi ne?
Ni ma abin da ya ɗaure min kai. Mu da ba su su tilasta mu canja ra'ayi akan abin da muke tun farko ba.
Ko dai sun samu wata hujja ne da su dogara da ita don su fitar da Hisham daga kes ɗin nan?
Yo wace hujja kuma? Bayan ga ma'ana, kuma mu muka ba da shaida tun farko.
To bari dai mu zuba ido mu ga da me suka zo mana da shi.
Wato mutanen nan damuwar ɗansu kawai suka sani. Su fan ɗansu zai yi firi ba su mai halaka a gurin nan ba. Kana gani an zo an ɗauki shi an fitar da shi, an fake da masa jinya wai an kai masa hari. Ko nan gidan ba asibiti ne, ko rai ya fi rai ne.
Gaskiya a yanda tsarin nan yake, mu uku muka aikata laifin nan. Mu uku aka kai kotu. Mu uku aka yanke hukunci. Gaskiya jikina ya fara sanyi.
A'a abokina, kada jikinka ya sanyi. Mu dai mu tsaya akan bakarmu. Kada mu girgiza.
Haba, nasu wasa ne. Ɗaukaka ƙara, yaron da ya riga ya tafi prison.
Halin da ake ciki kenan ranka ya daɗe.
Kamal, idan yaron nan ya fito, lissafi na ya ƙwace.
Aiko in dai haka ne, ya kamata a tashi tsaye.
Dage.
Yes sir.
Ina son aike ka gidan su yarinyar.
An gama.
Ranka ya daɗe, ni zan je gidan su yarinyar nan.
Kamal, ba za ka iya min abin da nake so a yi min ba.
Ranka ya daɗe, har akwai inda za ka aike ni in kasa zuwa?
Ba haka nake nufi ba. A wane kamfani kake aiki?
A Alfindiki Group.
Ya kake tunani idan aka ganka a gidan su yarinyar da ɗan gidan Alfindiki ya mata fyaɗe?
Wace ansa za ka ba su idan suka ritsa ka? Kamal, think before you talk.
Barka da fitowa, Hajjaju.
Yawwa, barka dai.
Sannu Hajiya.
Lafiya na ganku haka?
A wallahi Hajiya ba lafiya ba, dan muna tafa da wani ƙorafi ne.
Subhanallahi, me ya faru?
To, abin da ya faru Hajiya, ke kika ce mu zaɓi Honorable Aisha. Lalle mu jefa mata ƙuri'a, ko ba haka ba?
Ƙwarai ni na ce ku zaɓe ta. Wani abin ne?
Wallahi Hajiya, yaranmu ne guda biyu ta sa aka 'yan sanda suka kama suka rufe. Kuma muna zargin cewar kotu ma za a kai su.
Subhanallahi, me suka yi haka?
To, Hajiya, yanda labari ya ishe mu ko kuma ya same mu, ana tunani ko ana zargin cewa sun yi wa wata yarinya fyaɗe a wani kango. To amma lokacin da muka taka muka je wajensu, muka yi magana da su, sai muka fahimci abin ba haka ba ne, kamar dai sharri aka yi musu.
Amma kuma shikenan sai ta ɗauki doka a hannunta don tana kan kujerar nan? Ai ba daidai ba ne. Ina zuwa.
Masha Allah.
Bismillah.
Yallaɓai, na rasa me yasa sirrin kamfanin nan yake lalacewa.
Akwai masu cin dunduniyar mu, shi yasa duk abin da muka shirya a wannan kamfanin yake lalacewa tun kafin mu kai ga gaci.
To tabbas in dai ba mu yi gaggawan cire su daga cikinmu ba, to duk abin da za mu shirya ba za mu yi nasara.
Kaga ya zo muna shuka idon makwarwa, muna ɗaurawa suna warware mana.
Ƙwarai kuwa, zai zamo kamar mun yi tafka ne suna warwarewa.
Kar ku damu, ina kuma ya zo ƙarshe, na gane wanda suke mana zagon ƙasa. Domin akwai wani abu da za wani strategy da idan muka yi amfani da shi, to insha Allah na ga duk masu competitors da masu yi mana zagon ƙasa sai mun karya su. Sai mun karya su kamar yadda gaba take ɓallewa. Amma ba za ku ji komai daga bakina ba yanzu. Wannan sirri ne da na bawa raina.
Gaskiya barista, kana burge ni kuma ina jin daɗi yadda kake tafiyatar da shari'arka. Kana yin ta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali kuma bisa gaskiya.
Ai Alhaji, duk abin da ya kamata in yi akan kes na Hisham dole ne in yi.
To muna godiya da wannan ƙoƙarin da ake mana. Allah ya saka da alkhairi.
Ba damuwa Hajiya. Yanzu dai abin da nake so shine a ci gaba da addu'a, gaba ɗaya mu yi addu'a. Allah ya tabbatar da nasara a kotun da aka mai da mu.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Yanzu na gamsu 100% Hisham bai aikata wannan laifin ba. Ganin yadda shari'a ta kaya.
Haka ne.
Ku kwantar da hankalinku. Hauragiyar banza za su ci gaba da yi, sannan su ci gaba da kashe kuɗaɗensu a iska, amma ba zai taɓa fitowa ba.
Mun gode Alhaji. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Alhaji, in dai kai mana tabbacin haka mu ai shikenan.
Na tabbatar muku da haka baba.
Na.
Alhaji, Allah Ubangiji ya ida ma da nufinka. Allah Ubangiji ya saka ma da alheri. Mun gode, mun gode wallahi.
Ga wannan ba yawa dai.
A'a, Alhaji, banda hidimar da kake akan yarmu kuma mu ma ɗin.
Baba, ku ɗauka ni na baku.
To, ba a mai da hannun kyauta baya. An ce sai shaiɗan ne yake mayarwa, ɗauki, ɗauki mu tafi.
A'a, ka ɗauko dai.
A'a.
Allah ya saka da alheri.
Alhaji.
Allah ya saka gama lafiya.
Mun gode sosai.
Allah ya saka.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Allah za mu koma.
Allah ya saka da alheri.
Za mu koma.
A sauka lafiya.
Allah ya taimaka.
To Allah ya sa.
Alherin da kake mana Allah ya biya ka.
Allah ya maka.
Za mu tafi.
Ba komai, ku sauka lafiya. Yawwa Kamal.
Ranka ya daɗe, barka da hutawa.
Ka ce kana so ka gani cikin gaggawa.
Eh, ranka ya daɗe.
Lafiya kuwa?
Ranka ya daɗe, mun yi board meeting ne. Na lura Lamir da Khalid sun fara fahimtar cewa ana musu wata maƙarƙashiya a cikin wannan kamfani nasu.
Sun gano da shan da muka shirya musu kenan.
Ba su gano ba tukunna, amma dai ana gab da haka.
Ina so ka dakatar da aiwatar da komai. Idan sun san wata, ba su san wata ba. Za mu bullo musu ta hanyar da ba su zata ba.
An gama, ranka ya daɗe.
Ko za ka iya gaya wa kotu sunanka, unguwar da kake zaune da kuma inda kake aiki?
Eh, ni sunana Yusuf Bello, sannan kuma ina zaune a unguwar Maidile, sannan kuma ina aiki a Chirami Hotel.
Me matsayinka a wajen aiki?
Ni ne Chief Security Officer na Chirami Hotel.
Bayan faruwar wannan fyaɗen da aka yi, mun zo neman information na CCTV footage. Za ka iya sanar da mu information ɗin da ka bamu?
Abin da ya faru shine, bar na samu labarin kun zo nema bana nan ko? Kun zo neman wannan CCTV footage na ran da aka yi raping ɗin yarinyar Nadia ko?
Haka ne.
In ka buɗe wannan envelope ɗin, akwai flash drive a ciki da akwai CCTV footage.
Amma kuma ranar da muka je da mu da manaja mun je CCTV room ɗin. Shi wanda yake gurin sai ya gaya mana cewa ai kyamarorin ma na gurin gaba ɗaya ba sa aiki a ranar da abin ya faru. Saboda haka ba footage.
Gaskiya ba haka ba ne. Abin da ya faru ranar da kuka zo ai ne kamar ku samu. To ni kuma lokaci gaskiya bana nan. Dan zo da na shiga cikin kwamfuta na duba shi gaba ki sun yi deleting. To ashe kuma san manta ba su je cikin can trash sun yi deleting ba, sai ne sun je ɗauko shi ne recovery ɗinsa, sun sama shi a flash sai na kama shi.
Ikon Allah. Kai, amma gaskiya mun gode matuƙa.
Ai dole ne muku hakan gaskiya ba rasa, saboda na ga footage ɗin kuma bai kamata a ce a rasa wannan footage ɗin ba. Sai ni na ce barin kama.
To yanzu me kake tunanin zan baka a matsayin tukuici akan wannan abu da kai mana?
A barista, bai kamata kai wannan magana ba. Gaskiya. Saboda abin da baka sani ba shine shi Alhaji Sale Alfindiki gaskiya ya min wani abu da ban taɓa manta shi a rayuwata. Shi ne mutumin da ya biya min kuɗin makaranta, scholarship na je na karatu.
Ikon Allah.
To kaga mutum da ya ma wannan abin kuwa abu ya faru da iyalansa, kai ma kamata ka ba da gudunmawa. Don maka gudunmawa ta gaskiya na bayar.
Kana ganin cewa za ka iya zuwa kotu ka ba da shaida?
Kwarai ma kuwa barista. Duk ranar da kuke buƙata a kotu ku kira ni, zan zo.
Mun gode sosai.
Yadda muka yi kenan na baka CCTV footage.
Alhamdulillah. A cikin me ka ba mu wannan information ɗin?
Na baku shi a cikin flash drive. Kuma flash drive ɗin da na baka kuma gaskiya fari ne, 32 gig.
Ko shi ne wannan?
To ya shi magani? Eh, shi ne.
Alhamdulillah. Ya mai shari'a, ina so in gabatar da wannan a matsayin hujja a gaban kotu. Abin da ke kunsa a ciki, lokacin da abokan wanda ake tuhuma suka shigo ɗakin shi da kuma lokacin da shi ya fita daga cikin ɗakin. Tsawon wannan lokacin bai ci a ce ya yi wa mace fyaɗe ba. State Counsel, za ka iya dubawa ka gani.
Za ka iya komawa ka zauna ko ta sallame ka. Bayan wannan, ya mai shari'a, ina so in gabatar da hujjar mu ta gaba. Hujjar kuma shine shaida da zan kira yanzu, in kotu ta bani izini. Detective Saifullahi, bismillah.
Alaƙa, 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 alaƙa. Oh, gadara ba ta gyara alaƙa, adawa ba ta kyauta alaƙa, hamayya ba ta kyauta alaƙa, mutunci shi ka gyara